Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu mu da fatan kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau a cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu nuna muku yadda ake gyara wata irin matsala akan WhatsApp. Kusa wannan matsala babban matsala ce wadda take fama ga wa'insu, kamar wanda ba sai da ake gyara ta ba. Insha Allah za mu nuna muku da ake gyara ta a cikin wannan bidiyo. Misali, kamar idan ka buɗe WhatsApp sabuwa, idan kana buƙatar kai connect, ma'ana da tsohin aminka, ma'ana tsohin lambobinka, sai WhatsApp ya ƙiyati. Misali kamar haka. Kaga duk inda ka danna alamar rubutun, sai a gwada maka kamar bai zai wuce ba. To insha Allah a wannan bidiyo za mu nuna muku da ake gyarawa. Insha Allah ku bi ma ƙarshen bidiyo. To yadda ake shine, gashi nan suka rubuto: "Pour vous aider à envoyer des messages à vos amis et votre famille, autorisez WhatsApp à accéder à vos contacts. Appuyez sur paramètres, autorisez autorisation et active contact." To abin da zaka shine zaka zo wurin alamar na paramètre, ka danna, gashi kamar haka. To paramètre zai buɗe mana, bari mu gani. To paramètre kaga idan tashi buɗe maka, kaga wannan fuska zai buɗe ma. To idan ya buɗe maka wannan fuska, kaga nan batterie, nan stockage, nan kuma memoire, da kuma na notification. To ta notification tana autorisé a autorisation appareil photo, localisé et stockage. To abin da zaka yi shine zaka zo na wurin alama V1 premier plan, zaka zo gashi kamar haka. To idan ka zo nan, gashi nan: "Cette autorisation permet à une application d'afficher des éléments par dessus autre application utilisée. Cela peut gêner à votre utilisation d'autres applications." Abin da zaka shine zaka bashi dama, ma'ana ka bashi izini dinga aiki a kan wayarka. Misali, sai mu dawo na baya. To idan ka dawo, idan ka yi autoriser ne, zaka zo nan wurin futur in futur, shi ma sai ka autoriser ne. Misali, sai ka dawo na baya. To misali yanzu kamar idan ka zo a nan wurin definition, sai ka zo a misali magani ina ne ke buƙatar autoriser wala yawa inda autorisation appareil photo, zaka zo a nan. To idan ka zo a nan, ga sanan ga duk wanda ba su autoriser ba, ma'ana kamar haka, sai ka zo ka danna autoriser, sai ka baya. Misali microphone, shi ma ka autoriser, sai ka baya. Misali za ka zo nan journal, shi ma sai ka zo ka autoriser, sai ka dawo baya. CM, shi ma sai ka zo ka autoriser, sai ka dawo baya. Telephone, shi ma sai ka autoriser, sai ka dawo baya. To bayan duk ka gama autoriser su, ma'ana sai ka dawo akan WhatsApp. A bari mu dawo daga baya akan WhatsApp, sai mu nuna muku magani idan ya autoriser, idan kuma bai yi ba. To misali yanzu da zaka dawo baya, gashi haka akan WhatsApp. To ga ɗazu idan muka danna ba zai wuce ba, amma yanzu bari mu gani. To gashi nan yau kaga tun daga mu dawo mu kaga alama gashi nan "inviter un ami". To misali yanzu zaka zo nan ka danna, kaga da ka danna, idan kana da ami ga sunan, zai nuno maka su anan. Ka gana ake gyara wannan matsala ta authorization na parameter na WhatsApp idan ya kiya. To insha Allah anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai wani bidiyo idan Allah ya haɗa mu.